A jamhuriyar Nijar, cin ranin matasa dai wata matsala ce babba. Duk da matasan suna ba da gudunmawa, amma akwai takaici a ce majiya ƙarfi suna sulalewa suna barin ƙasarsu ta gado. Shin zai yiwu a kawo ƙarshen tafiya cin ranin matasa a Nijar? Domin tattaunawa akan wannan maudu'in mun gayyato malaman da za ku ji sunayensu ɗaya bayan ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abu Zaidu Barmini Mayau, wanda aka fi sani Abu Zaidu ɗan Nijar, mazauni ƙasar Gambia.
Sunana Wari Malam Barbare zuwa ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ibrahim Haruna Mai Anguwa Bingira Buza, jihar Tawa, jamhuriyar Nijar, mazamni ƙasar Kamaru. Shugaban ƙungiyar haɗin kan matasan Nijar.
To malamai, barka da shigowa a wannan tattaunawar. Sunana Mamman Biniya Yakuba Awashe. Idan na fara da Malam Abu Zaidi, me yasa kake ganin matsalar za ta yi wahalar magancewa?
Tafiya cin ranar matasa a Nijar, har yanzu babu wani takamaiman mataki da ake ɗauka ko aka ɗauka wanda zai iya hana matasanmu cirani zuwa cirani wasu ƙasashen. Gwamnati ita ma kankanta bata maida ma abin muhimmanci ba kan yadda matasa za su zauna ƙasarsu su nemi ilimi ko su yi aiki a cikinta.
Wari Biri zuwa, ko kana ganin za a iya kawo ƙarshen tafiya cin ranin matasa a Nijar?
To hakikanin gaskiya zai wahala a kawo ƙarshen tahiya rani da matasanmu na Nijar ke yi zuwa ƙasashen waje. Saboda yawanci idan ka kalla wanda suke zuwa ƙasashen waje, yawanci ba su tsaya sun yi karatu ba. Wannan matsala kuma da yake ana fuskantar a matsala a fannin ilimi a ƙasar mu ta Nijar, shi yasa da yawan mu yawanci wayanda suke zuwa ƙasashen waje ba su tsaya sun yi karatu ba.
Ibrahim Haruna Bingirawa, kai me kake ganin zai faru?
Dangance da wannan maudu'i, zai yiwu idan har gwamnati da masu hannu da shuni suka tashi haikan wajen bunƙasar da noman rani da kuma girka kamfanuka daban-daban a cikin ƙasar mu Nijar, domin wato idan aka yi haka, insha Allah matasa da dama za su sami aikin yi. Sanin kowa ne kuma mu matasan Nijar gurin mu mu sami aikin yi a cikin ƙasar mu Nijar domin mu hutawa wato rayuwarmu da wannan tafiye-tafiye na rashin tabbas.
Idan na dawo a kanka Abu Zaidi, matsalar akan gwamnati ne take kawai koko?
Su kansu matasan sun fi gane mafita neman kuɗi wasu ƙasashen fiye da su zauna ƙasarsu su yi neman kuɗi ko aikatau ko wani abu makamancin haka. Ko sun nema a gida, yawanci al'amarin yake da wahalar samu. Yawanci suna fitan ne saboda su burge abokai ko kuma su burge abokai cewa ni ma aboki ya hita, to bari ni ma in hita, da dai wani abu makamancin hakan. To wannan shi yake sa sai ka ga gashi matasanmu sun taso, yaro ɗan shekara 15 zuwa 20 babu tunanin ya yi karatu ko wani abu, a'a, sai dai shi tunanin shi kawai hita neman kuɗi. Gaskiya akwai ƙalubale.
Wari Malam Bare Biri zuwa, ɗazu Abu Zaidi ya yi maganar rashin karatun boko. Kenan matsalar akan waɗanda ba su yi karatun boko ba ne kawai ta tsaya?
Kuma ba abin mamaki ba ne wanda suka yi karatun ma wasu ba su kammala ba, za ka ga sun baro karatun sun shigo ƙasashen waje irin su Libya kenan da sauransu. Da dama dama wanda suke yan rungumar sana'a su ma ɗin wasu za ka ga sun baro sana'ar sun shigo a ƙasashen irin su Libya.
Ibrahim Haruna Bingirawa, menene yasa kake kyautata zaton samun sauyi?
Alhamdulillahi, wato shugabanninmu na yanzu a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, wannan shine suka sawa gaba, Allah dai ya taya su riƙo.
Wari Malam Bare Biri zuwa, idan ba za a iya kawo ƙarshen matsalar kwata-kwata ba, yaya za a rage ƙarfin abin?
Abin da zai ɗan taimaka wannan matsalar za ta ɗan ragu wai, amma zai yi wahala kawo ƙarshen wannan matsala. Kawai gwamnati ta taso ya kamata haikan don ganin cewa ta bai wa fannin ilimi muhimmanci, saboda in matasa suka samu suka yi karatu haka sosai suka samu ilimi, to wannan matsalar za ta ɗan ragu, amma zai yi wahala a kawo ƙarshen wannan matsala zai kankanin lokaci.
Ibrahim Haruna Bingirawa, me za ka ce daga ƙarshe?
Daga ƙarshe ina kira Ga masu hannu da shuni, musamman 'yan kishin ƙasa, musamman waɗanda a shekarun baya suka yi yunƙurin kafa irin waɗannan kamfanuka, to saboda wato bambanci na wato jam'iyyu ko kuma harkar siyasa da ta bi ta mamaye gwamnatin wancan lokaci aka hana su. To yanzu su sani da cewa kiɗi ya canza, dole rawa ta canza.
Malamai, mun gode da samun zarafin shiga cikin wannan tattaunawar. A madadin baƙin da aka ji a cikin tattaunawar, ni Mamman Biniya Yakuba Awashe ke cewa a huta lafiya.